Majalisar Ƙoli ta neman aiwatar da shari'ar Musulunci a Najeriya ta daɗa jaddada matsayarta na damar da 'yan ƙasa suke da ita na zaɓar addini. Ba ta hana kowa yin addininsa ba, amma ba wanda zai hana musulmi yin addininsu. Ana jaddadawa Amerika da kowane ne a duniya cewa shari'a ita ce hanyar rayuwar musulmi, kuma musulmi kaɗai ta shafa. Ba a matsawa wani, ba wanda ake matsawa wani akan cewar sai ya bi turbar shari'a, sai wanda ya zaɓi ya bi. Kuma tsarin mulkin Najeriya ya ba mu wannan damar. Dokokin ƙasa da ƙasa wanda aka gina Majalisar Ɗinkin Duniya a kai sun tanadi haka. Babu wata ƙasa yanzu a doron duniya da za ta zo ta ce wa musulmi wai su daina yin shari'a a karan kansu. Sannan muna roƙon mutane su daɗa dagewa, al'ummar musulmi a wannan wata mai tsarki, su daɗa dagewa wajen wato kai kukanmu wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala game da wannan sako mu a gaba da aka yi a kan zalunci ba a kan adalci ba. Kuma muna roƙon musulmin Najeriya su ci gaba da yi wa Najeriya addu'a, su ci gaba da zama lafiya, kada wanda ya ɓata alaƙarsa da wani Kirista a Najeriya. Kuma muna kiran Kiristoci da suke da kyakkyawar alaƙa da musulmi kada su ɓata alaƙarsu da musulmi. Wannan abin zai zo ya wuce da yardar Allah. Amma Amerika ta san cewar waɗanda suka kai ƙaran nan ƙarya suke yi. Su ma da suka kai ƙarar sun san ƙarya suke yi. Mu ma kuma mun san ƙarya suke, kuma mun faɗa, mun nesanta kanmu da wannan ƙaryar, mun kuma nesanta kanmu da waɗanda suke kashe mutane babu gaira babu sabab, wanda musulmi suka fi kashewa a kan Kirista. Sannan muna jajantawa duk wani wanda ya rasa ransa a dalilin wannan ƙalubalen na tsaro a Najeriya, ko musulmi ne shi ko wanda ba musulmi ba ne. Wannan shi ne saƙon da wannan takardar tamu ya ƙunsa.